Sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun tsaya a cikin fasali na waye jibu na a cikin muƙaddima ta wannan littafin na al-Akhdari. Mun tsaya shafi na 7. Muka yi magana akan wal hasadu ƙarshe kenan. Za mu tashi a shafi na 8 da ya ce wal bughdu, da ƙiyayya. Bughdu hali ne shi ma da ya zanto haramun ne mutum musulmi ya zanto yana ƙin ɗan uwansa. Shafi na 7, na 8. Babu ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi haramun ne, sai dai idan da dalili a ƙi mutum saboda wani aiki da yake yi mara kyau. Amma haka nan kawai a ce an ƙi mutum haka nan, to wannan baya cikin halaye na musulmi, ko baya cikin abubuwan da aka yi umarni mutane su yi ko aka bari a yi. Wa ru'yatul fadli alal ghairi, sa'annan ba daidai ba ne mutum ya ke ganin kawai yafi kowa ko yafi wasu. Fifiko, ka ce kawai kafi wani haka nan kawai, kamar yadda muka maganar caste wancan lokacin, irin ana da irin upper caste da lower caste, musamman a India har yanzu da wani abin, da kuma some eastern part of the world suna yin wani abin har yanzu. Akwai gidajen da mutanen da suke sun fi abin nan kawai ana ganin su sun fi, wato kamar jinin su ya fi jinin kowa. Hatta aure ba za ka iya auren irin wato wani gida ba, saboda ana ganin kai baka suka aure yan wannan gidan ba. To wannan irin wannan bambancin babu shi a addini. Shine manzon Allah sallama yake cewa la fadla li arabiyyin ala al-ajami wala al-ajami ala al-arabi wala aswada ala al-abyad wala al-abyad ala al-aswad illa bittaqwa. Cewa babu wani bambanci, ba fifiko tsakanin farar fata ko balarabe da wanda ba balarabe ba. Babu kuma bambanci ko fifiko tsakanin abin nan, tsakanin wanda yake wato fari da baki, babu. Wasu lokuta mutum zai ga cewa ai kawai saboda shi baki ne kawai shi ya zama inferior, wato ba shi da wani amfani a guri. A'a, a gurin Allah subhanahu wata'ala da baki da fari da ja duk ɗaya ne. Bambancin su kawai idan ana maganar fifiko ma, to sai dai a maganar wanda ya fi wani tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah ba a gane shi a waje. Allah kaɗai shi ya san zuciyar mutane. Allah kaɗai ya san zuciyar mutum. Saboda haka ba za ka gane cewa wanda ya fi wani tsoron Allah ba. Allah shi ne mai ware kayansa, sha'ani ne na zuciya. So baya cikin halaye na musulmi ya zanto cewa kana ganin kana musulmi kuna sallah da mutane a masallaci, amma kuma kana ganin kafuwa ne, kafuwa ne. Akwai lokacin da za ga koda a cikin sahu ma wani baya so ya haɗa sahu da ido da wasu mutane. Da irin wayannan ba abin nan baya cikin halaye na musulmin kirki, baya ciki. Kaga cewa wanda bai isa ya zo ya sahu da kai ba, wato bai isa ba ake gani. A'a, babu wannan abin, shi babu, ba a yin haka. So ganin fifiko haka akan wani babu dalili, wannan ma haramun ne. A wani abubuwan da aka haramta mutane su ga wannan. Lokacin da addini yake sabo sabo, mutanen Makka in suka zo gurin manzan, suka zo gurin manzan Allah sallama, suka gan shi a Madina tare da talakawa a Madina da yawa a cikin masallaci, sai suka ce a ai mu ba ma zama da irin waɗannan wulaƙantattun mutanen. So idan kana so mu zauna nan mu tattauna da kai, sai dai idan ka kore su. To sai Allah ya saukar da aya akan wannan, ya ce a'a, Allah ya ce ma ka yi haƙuri ka zauna cikin waɗannan mutanen, wannan talakawan wanda ba su da aiki banda zikirin Allah, karanta Alƙur'ani, salloli, ba su da aiki sai wannan. Duk da ba su da komai, ba su da kowa, kada a kore su. Haka ya ce, kada ka kore su daga nan gurin kawai don wasu nema. Ma alaika min hisabihim min shay'in. Hisabinka, wato hisabin da za a yi musu baya kansu, wato ba wani abu da yake kansu na hisabinka, kai ma ba wani abu da yake kanka na hisabinsu. Allah ne mai yi kowa hisabi tsakaninku. So mana babu wanda ya fi wani a cikinku, ballantana ka ce A ai tunda talakawa ne bai kamata zauna a gurin ba, kuma tunda wayannan mutanen ba su da mukami ba za su zauna a nan gurin ba, masallaci da Allah ne. Saboda ka bar su zauna. Tsoron Allah shi ake nema a kan sha'anin addini da kuma rayuwa ba. To kada mutum ya ga wannan, kada mutum ya ga cewa na fi suwa ne. Wal hamzu wal lamzu, wannan abubuwan guda biyu, da hamz da kuma allamz. Laraba suna cewa idan aka ce alhamz shine abin da aibanta mutum ne, amma aibantawar da yake na kusa, kana ganin mutum sai ka aibanta, kamar ka yi nuni, kamar irin nuni da ake cewa gashi nan, kamar da baki, hamz, wace ai gashi nan, ko kuma gashi, ko irin dai da nuni, ai da nuni ko da ido ko da hannu, wanda ana ganin sa. Lamzu kuma suka ce shine abin da ba a, wato mutumin da baya kusa a yi da shi, amma a ambaci wani abu nasa wanda yake inda yadda yana gurin ba za a iya faɗa ba, wani aibi. To dukkanin waɗannan haramun ne mutum ya yi su. Ka faɗi wani abu wanda ya sha, wanda yake a tare da jikin, a tare da mutum na aibi, wanda idan da yana nan da ba za ka faɗa ba. To kuma ka faɗe shi a gurin da baya, wato ba, wato a gurin mutanen da suke baya so ya ji wannan abin ya fita ko wannan abin ya bayyana. Shine ba shi ke cewa da ƙibce, wato ya fice shine hamz, ƙibce shine lamz, ko kuma ƙibce ne hamz, ya fice kuma lamz. Wato ka kalli mutum ko zinɗe da ake cewa zinɗe, ka zubar baki ka ce gashi nan, ko da kai ko da ido ko da hannu haka. Wal abathu kuma za ga hali ne irin na mutane, na munafikan mutane, wato ya fice hali ne na munafunci, sannan kuma hali ne na wato na masu baƙin hali, baƙin hali. Akwai wani hadisi da'ifi, wani hadisi da'ifi wanda Annabi sallama yake cewa wato masu yin zinɗe da masu yin yabshi ne, wato alhammazuna wallamazuna, wato masu yin zinɗe da masu yin yafice, sai ce abin nan wal masha'una bil namima, masu kuma yawo da annamimanci, wato ka ɗau maganar wane ka kai ta can gurin, ka ɗau maganar wane ka kai ta can gurin. Lil bura'a, suna yi akan mutanen da suke sun, wato sun barranta daga wannan abu da suke faɗa, suna faɗa, sai ce yuhsharuna, za a tashe su yawmul qiyamati, ranar qiyama, ala surati kalbin, a surar kare. Wato in ka ga mutum da fuska irin ta kare ranar kiyama, to ɗaya daga wani abubuwa ɗaya yake, ko yana yawo da annamimanci, ko kuma yana zinɗe, ko yana yawan yafice. Waɗannan halaye ne na wato munafukan mutane, sannan kuma baƙin hali ne wanda kwata-kwata abin zargi ne, baya daga cikin halayen mutanen kirki managarta. Allah ya kiyaye mu. To ce wal abathu da kuma al abath. Abath kamar wasanni da manya suke yi, babban mutum ya zo yana yin wasan da ba shi da wani amfani tare da shi. Wasu suna ganin kamar irin su a ce kwado, kwado da ake yi da wanda ake yi da ƙasa, a zuba ƙwallaye a ciki a yi abin nan, ko kuma kamar misali za a ce mutum ɗan shekara 50 abin da ya sama, ko ɗan shekara 45 abin da ya sama, a gan shi ya zauna yana yin ludo ko yana karta. Duk da ba wai wani abu ne, amma dai a ce in yi karta ta minti 25, wannan to da sauƙi sauƙi ko ba matsala, ya dan wasa ƙwaƙwalwa. Amma ya zauna ya ta karta tun safe har dare ana yi, ko a ɓata awoyi 2, awa 3 ana karta, ko ana Whot, ko ana ludo, ko ana chess, ko ana ya san su ɗayan, ko draft haka. Duk irin waɗannan abubuwa ɗin ba su da wani amfani. Idan kamata a ce mutumin da yake babban mutum mai ɗan shekara 45, hankalinsa ya wuce, yanzu ta kamata ya fara tunanin lahira. Sai ga duk wani lokaci da yake da shi ya kamata ya amfani da shi yadda zai taimake shi a rayuwarsa, ko dai a rayuwar duniya ko a rayuwar lahira. Sai ga to da na zauna na yi ludo ɗin nan da ɗaukar ne na karanta, kaga shi kenan. Ko kuma da na yi wannan barin da jin da sada zumunci da wani, kaga wannan yafi. Ko kuma bari mai tattauna da wani dan da ya sulhu tsakaninsa da ƴan uwansa ko tsakaninsa da abokinsa, wannan ma duk yafi. Wato kai abin da yake zai amfanar da kai. Ko kuma ka zauna ka yi zikirin Allah subhanahu wataala, ga la ilaha illallah nan da kai ta yin ta, ga hasbunallahu wa ni'mal wakil nan, ga la hawla wala quwwata illa billah, ga salatin annabi nan sallallahu alaihi wasallam.
Ga su nan abubuwa da yawa, istighfari duk kai ta yi ya fi wannan abin da za ka ɓata lokaci, domin za a tambayi mutum akan kowane lokaci, kowace awa da ya ɓata, me yasa ya ɓata ta, kuma mai dalilin yin ta a haka din. Wa sukhriya, sukhriya yin ba'a ga mutum, wato kai masa ba'a akan abin da yake bashi da iko a kansa. Kai mutum ba'a, kai masa dariya. Ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman. Allah ya ce ya ku da kuka imani, kada wasu daga cikin ku a cikin maza su yi ma 'yan uwansu maza ba'a, wato abin nan, ku yi mutum ba'a akan abin da ba shi da iko a kansa. Misali, kai mutum ba'a saboda yanayin halittarsa, a ce a ji kai kamar kokon ko kamar a faɗi wani abu ne haka nan, ko a ce ji ƙauri kamar sangalalin raƙumin da ya tsufa a daji, ba shi da irin wannan abin da ya kai ba'a da take mutum ba yadda zai da ita. Saboda ba shi ya mallaki wani abin ba, inda idan da gyaran abu dai ko abin nan saiwa ake yi, da ba zai bari ya zama yana da muni ba. To ba a yi mutum ba akan abin da shafi sura, domin halitta ta Allah ce. Allah ne ke halitta. Duk da cewa wato idan ka ga mutum ya fito da illa, an haife shi da illa, ba halittar Allah ba ce subhanahu wata'ala. Kwarai kuwa, inda ya ga mutum an haife shi da wata illa kamar jaundice, kamar mutum ya zanto kamar yana dai da wani deficiency a tare da shi lokacin da aka haife shi, ko wato ko hannunsa ba daidai ba, ko kafarsa ba daidai ba, ko shi a murguɗe, ko makamancin wannan, ba haka Allah ya shi ba. Wani abu ne a cikin mahaifar uwarsa, mahaifiyarsa, wadda ya sa cutar ta sa wato ta samar da wannan abin. Amma Allah baya yin halitta dan adam a wato a bisa munin hali, baya yi. Yana halittarsa bisa kyawun, domin haka ya faɗa a Ƙur'ani cewa ya halicci ɗan adam a bisa kyawun sura, bisa kyawun sura ya ce. Babu inda Ƙur'ani ya yi maganar cewa an halicci mutum a cikin mahaifiyarsa wani yana da illa, mana yana da wani abin nan, yana da wani me ake ce masa, deformity, yawa, ko yana da wani deformity haka. Babu wannan a Ƙur'ani, babu kuma a hadithi kwata-kwata, domin Allah ahsanul khaliqin ne. So halitta da Allah yake a cikin cikin uwa, a mahaifar uwa, halitta ce mafi mafi kyau. So idan ka ga yaro ya fito da wata illa, da wani abu, to wata cuta ce a cikin mahaifar. Ko science ma ya tabbatar da wannan, ba wai abin nan ba, ko da science din yanzu ma ya tabbatar cuta ce, wani abu da yake faruwa a cikin cikin uwa, sai ga yaro ya fito da deformity. Amma ba halitta Allah. Halitta Allah yana yin tabbai mafi mafi kyan halitta yake yi. So idan wannan abin ya faru, mutum ya fito, aka haifi mutum da wani irin yanayi, kuma sai zuba yana tafiya yana ɗingishi, ko yana tafiya ya kansa yana kaza, ba bai halatta ka masa ba akan wannan ba, domin duk da ba haka Allah halicce shi ba, amma kuma a bisa ilimin Allah a hakan zai fito. So da ya fito haka, wannan ba laifinsa ba ne, ba aibinsa ba ne, ai ba laifinsa ba ne ka zo kana ayyara shi akan wannan abu. Ko kuma kai mutum ba ka masa dariya akan rashin samunsa, cewa ba shi da misali ba shi da kuɗi, ko ba shi da gida, ko ba shi da abin hawa, ka masa dariya. Ko kuma kana masa dariya akan kayansa kullum ba sa wuce yadi dan dubu kaza yake iya sawa, shi kenan kana masa dariya. Duk wannan ba abin dariya ba ne wa mutum, abu ne wanda mutum ba to baya mallakarsa. Arziki ne da abin shafi arziki na Allah ne, baka yin wa mutum ba akan sha'anin arziki. Kamar da shafi mutum a rayuwarsa ta arziki, wannan na Allah ne, shi yake yin yadda ya so. So ba a mutum ba akan wannan. Sannan ko ba a mutum ba akan shi ma dai arziki ne, akan ilimi, ilimi ma arziki ne. So ba mutum ba akan irin wannan masa dariya, ai ya kasa yin kaza, ai ya kasa haddace kaza, ai ya kasa fahimtar kaza, duk ba a yin wannan. Duka baya cikin abin da addini duk ya rusa wannan cewa ba a haramun ne kai mutum irin wannan abin. To sai ce da yawa Allah ya ce asa an yakuna khairan min, duk lokacin da mutane suka yi wasu ba'a, suka yi masu irin wannan izgilin, sai ga ƙarƙashin wannan kuma alheri sai ya biyo baya. Kuma kai musu ba'a, to ai da yake wanda yake bayarwa din Allah ne, to sai kuma ga alkhairi ya biyo baya, su ya musu wani alkhairi na musamman, ko dai ya ba su haƙuri da juriya, kuma ya ba su lada da abin da suka yi na haƙuri. Kai kuma ya zanto Allah ya tsere ka ranar kiyama ya tambaye ka me yasa kai masa ba'a, kai da kake da kaza da kaza, kai kai wa kanka? Amsar da ba ta bayu ba. Kila kuma ya zama Wato akwai lokutan da kalma ce yar karama, kalma ce ƙwaya ɗaya ko biyu, ita za ta hana ka shiga aljanna. Kalma ɗaya biyu sai ta hana ka shiga aljanna. Shi sa ake so mutum ya ringa kiyaye bakinsa daga yi wa ƴan uwansa, wato ɗan uwansa musulmi, yin magana mara kyau. Wa zina, haka nan haramun ne mutum ya yi zina. Wa ya haramu alaihi zina, haram ne ɗan adam wa musulmi ya yi zina. Zina sa wato shine mu'amala da matar da ba taka ba. Matar da ba taka ba, ka yi mu'amala da ita irin yadda ake mu'amalar aure, wannan haramun ne. Allah yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kada ku kusanci zina. Yayi maganar kusantar zina. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan wannan wuraren cewa wato ba wai zinar aka ce a kusan, wato kusa da ita ma kada mutum yayi. Daga cikin abin da yake kusanci da zina shine mutum ya keɓance da wata mace wadda ba tasa ba, kuma ko kuma ya zanto yana yin wasu maganganu waɗanda suke karkata zuwa ga jan hankali na mace wa ta fuskar abin da shafi kwanciya da ita, ko kuma taɓa hadanta, ko yi mata sumba ƙubla da ake cewa yin kiss, ko janta zuwa wani guri, abin duka keɓancewa, duka waɗannan abubuwa ne wanda suke sun yi wato abin nan mataimaka ne na afkuwar shi asalin zinar. To sai Allah ce kada ka yi waɗannan, kada ma ka zo kusa da su. Wala taqrabu azina, kada ka zo kusa da zina, domin innahu kana fahishatan, shi zina alfasha ce wata ke babba mai girma, wa sa'a sabila, sannan kuma mummunar wato tafarki ne, mummunar hanya ce, mummunar ɗabi'a ce da in ka koye ta sai ga da wahala kake iya yaki ce ta daga jikinka. Kowa da ka gani a cikin mutane wato zai iya zama mazinaci, kowa zai iya zama. Amma abin da Allah yake so shine ƙarfin zuciya yake so. So yake ka zama kana da ƙarfin zuciya duk da kana so ka yi wancan abin, amma zuciyarka ta zama mai ƙarfi ce akan tunda Allah baya so zan riƙe ta, ba zan bari na yi wannan abin ba. Shi Allah yake so ka daure ka riƙe. Wanda ya yi ba wai cewa aka yi kai da baka yi ba ka fi ƙarfin ta ba ne, kariya ce ta Allah subhanahu wataala. Wani malami yana cewa, Muhammad ibn Abdullahi al-Andalusi, a cikin littafin Nuniyyatul Qahtani yana cewa la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna kathiratul maylani. Kada ka ringa wato saurarawa gurin maganganun mata. Idan mace za ta yi maka magana yau, wannan ta karkada maka murya, wannan ta kada maka wuya, wannan ta karkada maka jiki, wannan ta abin nan ta haka dai ta yau ta faɗi wannan ka biyo ta yau kana saurarawa yau da gobe. Sai ce zukatansu, zuciyar mace tana da saurin karkata zuwa ga wannan alfashar. To kuma a lokaci guda a gaba sai ce yana so ya magana akan wanda har ya samu ya zanto cewa bisa kuskure shaidan ya sa shi ya afka yayi zina. Ba a bin mutum da maganganun cewa wani ai mazinaci ne, ai wani mutumin kirki, ai wani kai ta yawo da zancensa, kila kai kadai ka ji ka gani ko ka sani, amma da inda ka je sai kai magana cewa wani mazinaci ne, wani mutum banza ne, wani kaza. To yawo da wannan maganar ita ma sharri ce, domin na farko dai ba shi da iko ya kare kansa, Allah ne mai karewa. Ko kai kuma da baka afka kan cikin da ba wato ba dabara ka bace, ba kuma wayan ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne, kai ma dai kare ce ta Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa la yamliku al-abdu ad-da'if li nafsihi rashadan wa la yaqdir ala isyani. Wato mutum baya iya mallaka shari'a akan kansa, sannan kuma baya shi da ikon ije barna sai abin da Allah ya yi subhanahu wataala. So ba abin nan haramun ne mu ayyara yan uwanmu da wani aiki da suka aikata mara kyau. In har mun gani mu musu nasiha, idan ba mu gani ba, ba mu gani ba. In kai nasiha shikenan ya wuce, kada kuma ka rinka kallon mutum da wannan abin, tunda aikin nan dai ba kai aka yi wa laifi ba, Allah aka yi wa laifi. Ka nemi ka ce ka sa shi istighfari, kuma kai ma ka nemi masa gafara kai kadai tsakaninka da Allah. Ya Allah ka gafarta ma wannan, na ga yayi kaza ko na ce yayi kaza, Allah ka gyara masa halayensa, gyara mana halayen mu gaba ɗaya, Allah ka kare mu ka tsare mu. Shikenan. Addu'a da tafi kamuwa, tafi karbuwa a gurin daga cikin addu'o'in da suka fi karbuwa shine addu'ar da bawa yayi wa dan uwansa min zahar abin nan, min zahar ghaib, da wato abin da bai sani ba, yana can wani guri, shi bai ma san yayi masa wannan addu'ar ba.
To akwai maganganu, akwai hadisin Abu Hurairah da yake cewa wasu gabbai a jikin mutum suna yin zina. Yace ido yana yin zina, wa zina, wato zinar ido shine kallo. Kallo. Domin idan ka kalla to za ka gani. Akwai bambanci tsakanin kallo da gani ko? Kana iya kallon abu amma saboda hankalinka ba gurin yake ba, so ba za ka ga wani abu ba, amma dai ka kalli ɓangaren amma ba ka ga wani abu da ake so a gani ba. To amma idan hankalinka ya zama yana wurin sosai, so kake ka ga wani abu, to idan ka kalli mace kuma kana so ka ga wani abu, to za ka ga abin da za ka gani. Sai shi ya sawara ma wani abu ka gani a jikinta. To sai ce zinar ido shine kallo, zinar kunne shine sauraron jin daɗin murya na mace, zinar hannu taɓawa, zinar farji kuma kowa san shi. To duka ake so mutum ya kauce musu gaba ɗaya, gaba ɗaya mutum ya kauce musu. Sau da yawa za ka ga wasu lokuta in mutum muna karanta tarihin magabata, za ka ga wani lokaci idan wani kamar sahabbai idan sun ga wani abu ya faru a ransu, misali sun zo kwanciya bacci sun kasa bacci, ko kuma sun ga wani abu ya faru gare su wanda kamar ya taka wani abu ya yi tuntuɓe ko ya ji ciwo, to sai ya yi tunani akwai abin da ya sa wannan abin ya faru. Sai ya ce akwai wani laifi da na yi Allah yau ko jiya. Sai su zauna su tunani, sai za su tuno wani abu irin wayannan abubuwa suke tunowa, sai su yi istighfari. Akwai labarin na taɓa da shi a nan cewa Uthman bin Affan wata rana ya je ya kwanta bacci, ya kasa yin bacci. Ya ta tunani me yasa ya hana shi, me ya hana shi bacci. Sai ya tuno cewa wata rana yana tafiya ya zo kwana, kamar irin kwana ta gini, irin wannan unguwa haka, katanga, yana tafiya nan zai yi kwana. To kuma sai wata mata ta to ita ma haka tana yana yin kwanar suna haɗa ido. To sai ya ga ba ta da hijabi, sai ya ga wuyanta da kuma gashin kanta, sai ya kauce ya wuce. Sai ce ya tabbatar wannan kalan, wannan ganin da ya ne na wannan matar ya ja masa wannan rashin baccin. Sai tashi ya sallah raka'a biyu, sannan kuma ya ta istighfari, sannan kuma sai baccin ya zo. Sai irin wayannan abubuwan da zaka za mutum kila mutum zai ga cewa ya raina su, amma sai ga sai su ja masa wani abin daban. To mu yanzu na abu ma ai abu ne mai sauƙi, mu kallo a gurin a wannan zamanin ai baya cikin abin da zai hana ka bacci mu wannan yanzu, sai dai Allah ya kiyaye. Mun shiga uku fa a wannan zamanin, wala mun shiga uku. Kallon ya zama ma wannan abu wato wanda a haba kowa yin sai ke yi. To amma mai ƙoƙari mu kiyaye kada ya zanto cewa kullun tunaninmu shine mu ga abin da Allah baya so mu gani, ko kuma dinga jin muna jin daɗin ganin abin da Allah baya so mu gani, ko jin daɗin abin da Allah baya so mu ji. Mai ƙoƙari mu kiyaye wannan. Wayannan ƙananan ƙananan abubuwan da muke rainawa a gurin Allah manya ne, sai ga sai su hana mu abin da rawar gaban hantsi ranar alkiyama. Kana ji kana gani ana wuce a kan siraɗi wur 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 wur, amma muna da muna dandakirin da kyar ake tattakawa. Allah kai mu aljannar lafiya. To wan nazaru ila al-ajnabiyya, ita ce wannan kallo, ka kalli matar da take ajnabiyya ce, wato ajnabin ka ce ba halal ɗinka bace. Anan ma akwai basail da yawa. Mutum yana iya kallon mahaifiyarsa ko da ba ta da hijabi, ai ba zai ji komai ba mutum ko yawa. Mutum zai iya kallon yarsa wadda ya haifa ko ba hijabi, ai yarsa ce. Mutum zai iya kallon ƙanwarsa da yayarsa ko da babu hijabi, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wannan ko? To amma wadda kuke mahaifanku iyayensu ɗaya, misali mahaifinta da mahaifinka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kaga first cousins kenan ko? To first cousin ba muharrama ba ce, ajnabiya ce, tunda akwai aure tsakaninku ai ko? So za ka ce a yanzu misali yanzu a wannan zamanin mun saki jiki kamar su ɗin ma sun zamo kamar uwa ɗaya uba ɗaya bake. Sai ga da ake mu'amala wasu lokuta ana yin su mu'amala mara kyau, ba daidai ba ne wannan abin. Duk wani kare ka'idojin Allah ne subhanahu wataala, ya kamata a kiyaye su. Kuma wannan a ciki a yin wannan din ne martaba take, akwai martaba a yin wannan abin, akwai daraja a ciki cewa ka girmama ta kuma ka girmama addininka, kai kuma ka mutunta kanka. Yana da muhimmanci mu gane irin wayannan abubuwa suna da tsada ƙwarai da gaske. Ko kuma Yarinyar da zaka aura misali, sai kake tsammanin cewa tunda zaka aure ta an riga an ce misali a ce okay to ai an yarda da kai, wataƙila ma a ce an baka ita. Tunda fiqihu muke yi a wannan karatun fiqihu ne. Idan aka ce an baka ita, a ƙasar Hausa ana yin wani abu da ake cewa baiko, ko baiko da ake cewa, wato a yi wani tattaunawa tsakanin iyayen wanda zai aura da iyayen wanda za a aurar, a ce okay to yanzu an bashi ita, za a jira lokacin da za a ɗaura aure. To baiko a ƙasar Hausa ba aure ba ne, kowa ya sani. Aure baiko ba aure ba ne. So duk abin da ya faru hukunci yana zai hau kan mutum a cikin wannan sha'anin na baiko. Bayan baiko duk abin da ka yi da yarinyar da aka baka, hukunci ya hau kanka. So a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ba ɗaura auren ba, ba a ba da sadaki ba, ba a yi komai ba, ba aure ba ne wannan. Tunda mu ƙasa suna babu riga an yi wani taron malamai a Sokoto, ba zan manta ba, aka yi rubutu akan wannan matsalar, kuma aka zauna aka tabbatar da cewa baiko a ƙasar Hausa gaba ɗayansa ba aure ba ne. So idan wani mutum ya je ya sadu da yarinya bayan baiko, zina yayi, domin a ƙasar Hausa baiko ba aure ba ne. So za a masa hukunci na mazinaci. So kallon matar da ba taka ba haramun ne, tana cikin abubuwan da aka haramta. Wattalazzuzu bi kalamiha, da kuma jin daɗin maganarta. Kai da wata zai cewa kana janta da magana. Akwai lokacin da mutum zai zo, yarinya ta zo tana sai da wani abu, ya kawai wannan nawa ne? ₦5 ne, ba na guda ɗaya, shi kenan fa zancen. A'a, amma ya dinga janta da magana, wannan nawa ne? ₦5 ne. To ke daga ina kike ne? Daga kaza. Yanzu nan a kafa kike tafiya har zuwa guri kaza? Eh, to kuma in kin je can ya za a ki dawo? Wai kuɗin mota kike da shi? Shi ma kai ta jan zance, kai ta saboda yana jin daɗin zance da ita. Shi ma wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Ko kuma ka je gidan matar wa ko matar ƙani, kuna hira da ita, amma kuma kana ta haman jan zance, kana jin daɗin hira da ita, kana ta abin, duk wannan haramun ne, ba daidai. Duk wannan abin da addini ya hana su ne, haramun ne. Domin matar ɗan uwa aka ce ma, Annabi sallama yake cewa iyyakum wadkhulu ala nisa, ina muku gargaɗin shiga gurin mata. Sai wasu ka ce, ya Rasulullah, a fara'aita alhamu, to ya kake ganin dan uwan miji in ya shiga gurin kanin matar wa? Ai ba wani abu. Sai ce a sai annabi ce alhamul maut, ai kanin miji mutuwa ne. Wannan kalma ce mai faɗin gaske. Ko dai ya zanto cewa kanin miji zai kashe aure, kaga ya zo mutuwa akan wannan auren, ko kuma ya zanto cewa wani abu zai iya faruwa, ya zanto ya jawo musu musiba tsakanin dan uwan da dan uwan. Komai da iya faruwa wanda zai zama ya dagula komai a family din gaba ɗaya. Shi yasa ba haramun ne ya zanto cewa kaga ana wasan kanin miji. Wasan kanin miji wasa ne na abin nan, na jahiliya. Wasan jahiliya ne, babu wani wasan kanin miji da ake yin sa. Fitina ce kurin irin ta jahiliya ta da. Ya kamata duk azaba an wanke wannan abin din. Wa aklu amwalin nasu bi ghairi tibi nafsin, sannan da cin dukiyar mutane ba tare da jin daɗin rai ba. Wato shi wanda ka ci dukiyarsa ba da daɗin ransa aka ci wannan dukiyar ba. Kamar wannan zamanin namu na yanzu, mutum yana saboda wani mai kuɗi ne, kasan mu yanzu abin da muke gani shine idan mutum mai kuɗi ne kawai muna ganin kamar baya jin duka, haka muke kallo. Idan mutum yana da kuɗi sai mai kawai baya jin duka. Wajen da baya jin duka shine dan ka kashe kuɗin sa ma ba zai ji ko muna ganin ai yana da kuɗi. Haba, wani mutumin da yake miloniya, kan saka muke da wannan haukan a ce kaza Allah wani hu miloniya ne, dan kawai dan na kashe 1000 5,000 yana ta yin faɗa. Mutum ya ga cewa bari ya samu wata hanya wadda zai dinga cin dunduniyar wanda yake aiki ƙarƙashinsa. In an aike ka, ka rage kuɗi. In an ce ka siyo abu kaza, ka ƙara kuɗi. Idan an ba da wani abu ko ya ajiye wani abu, ka san yana yawan mantuwa, ka ɗauke. Duk wani abu da ka sani kai dai so ke benefit ɗin ya zawo gurinka kullum, kuma wanda babu dalilin shigowarsa gurinka, babu dalili, domin ba wani aiki kai ba, ba kyauta ya baka ba, bai lamunce maka ba, bai ma san ka ɗauka ba. To waɗannan abubuwan da kake gani, ko naira ɗaya ce ka zara daga cikin kuɗin wani shugabanka ko kuɗin wani babba ko kuɗin wani mai kuɗi, ka cuce shi akan wannan matsalar, Duk abin da ka saya ka ci, duk abin da ka saya ka ci, kullu lahmin nabata bi suhti fannaru aula bihi. Duk tsokar da ka ci wani abu a jikinka ya zama wannan abin cells ɗin jikinka sun yi amfani da abin da ka ci na kuɗin haram, sai an ƙona wannan cells ɗin, wannan gurin da wannan abin ya zama ya shiga jikinka, sai an ƙona shi. Akan 1,000 sai mutum ya je ya shiga wuta shekara 200 a lahira. Ayyo anami 1,000 fa. To balatana kuma ka kwashi 1,000, 10, 20, 30, ka kai su ina ranar alkiyama? Cin dukiyar mutane ba tare da tsibin nafsin ba haramun ne. Wala takulu amwalakum bainakum bil batili. Kada mutum ya ci dukiyar yan uwansa mutane ba da tsari ba na addini, wanda kila kasuwanci aka yi, idan an yi kasuwanci akwai riba, wannan yayi. Ko kuwa a aiken ka yayi ya ce to tafi ka je ka siyo abu kaza, amma na san dai kuɗin ba zai wuce kaza ba, to amma dai ga kaza yanzu, duk abin da ya saura wannan ba matsala ka riƙe. Kaga wannan ya baka abin nan. Ya kusa ka je ka dage a ta negotiation har sai ka samu abin da ka samu a wurin kasuwanci. Ko kuma ya ce da kai je ka siyo kaza amma ga kuɗin mota, sai ba kuɗin da ya wuce kuɗin motar, wannan ka san kyauta ya baka. To duk wa'annan abubuwa da abin da yake yana an shata shi yana da ma'ana akan kuɗin da za ka samu na wani, in yana da ma'ana to babu laifi wannan ka amfani da shi. Amma matuƙar abin da bai da ma'ana, lalle ka da masa da kayansa, ka da masa da kayansa. Kada ka ce a ai na samu abu kaza ne akai, ka ai yau na samu alheri. Ba alheri ka samu, sharri ka samu. Sau da yawa a wannan zamanin haka muke yin wannan abin. Sai mu zo ya zanto cewa mutum ya aminta da kai, amma kuma sai a yi ta cin dunduniyarsa akan abubuwa da yawa bai ma sani ba. Ko kuma ana gani abu zai faru sai a bari sai ya faru. Misali kaga wani abu zai faru, amma wani abu idan ya faru sai an siyo abu, sai an ci kuɗi da yawa, sai ka bari sai ya faru saboda kai a sa ka a ce a je a siyo, ka ƙara kuɗi ka samu wannan. Ka yi mugunta, ba ka zauna da mutum tsakani da Allah ba. To ya ce wal aklu bi shafa'ati aw bid-dini. To gaci da ceto da ake cewa wal aklu bi shafa'a, mutum ya ci da ceto. Wal aklu bid-din, mutum ya ci da addini. Ci da ceto shine wato kamar kana wani abu, misali ka ce kamar yanzu a ce mutum ɗan sanda ne, ɗan sanda abokin kowa. Aikin ɗan sanda shine ya zanto cewa ya tabbatar da aminci a ƙasa, kuma ya taimaki mutane, ya fitar da su daga tsoro da tashin hankali. Sai zanto kana tafiya sai ka zo wani guri, aka ce ai wannan dajin ba zai yi a tsallake shi ba sai da jami'an tsaro. Wannan kuma aikinsu ne, a kansu ake biyan, a kan wannan abin ake biyan su. To sai aka sami 'yan sanda a nan ɓangaren, 'yan sanda a can ɓangaren. Saboda haka sai ka zo, da kuka zo sai aka ce to ai wannan gurin to muna buƙatar da Allah a taimaka mana a tsallakar da mu. Sai okay to za mu muku convoy, za a rufe ku, za ku abin nan, amma za ku ba da 50,000 ko 20,000. Ba ana yi ba ne? Ana yi. Ka fitar da su daga, wato an fitar da su daga gurin da yake na tsoro, an kai su gurin da yake na aminci, kuma sai aka ce su biya. Wannan ci da ceto ne, ci da ceto ne. Ka aikinka ne ko abin da ya kamata ka yi haka ma kawai kana iya taimako. Ai akwai taimako tsakanin mutane ai. Haka kawai ka taimaki mutum akan kai shi wani guri, zo na kai ka gurin wane, kai ka gama makaranta, eh na ga har yanzu baka samu aiki ba, wallahi to ai akwai wani mutumi na wanda muna yawan gaisa da shi a masallaci, bari mu je, shi babba ne da san zai iya shiga da takardun ka guri kaza. Kuka je, da Allah ga takardun wane muna so abin da shi, a ba komai, wannan ba matsala ba ne insha Allah, ya karɓa. Sai akwai ba gefe guda, to kaga ka je kai ta addu'a. Can kuma sai aka ce, sai ya ce da ina yaron nan, don Allah aikin ya samu, to A to madalla, ya za a turo mun shi da Allah kaza, sai ka ce kai eh ka ji wani sako kuwa? Kun ce a ai tun ai kai nake jira je ko akwai wani abu. Ce to ka san mutanen ne sai da dan a office ɗinsa akwai wanda za a dan samu a dan sallama ne, kawo abu kaza ni na je in sallame su. Kaga ya karɓi kuɗinsa, yana so ya bashi aiki abin nan saboda ya taimake shi, amma kuma ya yi ci da ceto ne, haramun ne. Ci da addini, malam yana zaune sai ya ce misali ya ji bashi da kuɗi, sai ya ce jama'a ba sa son ba da zakka, ba sa son abin nan, ba sa son ba da zakka, ba sa son ba da sadaka, bayan kuma sadakan nan Allah ya ce kaza kaza, ai yanzu abin nan sadaka malamai ba a mun sadaka, bayan malami zai zauna ya ta karantar da mutane, amma ba za a zo a ɗauko zakka a bayar ba. Kamata ya ce in za a ba da zakka a abin nan a ɗauko a ajiye malamai, malamai su zo su raba su abin nan kaza kaza. Wani gurin ma ana cewa malamai suna cikin waɗanda za a ba zakka a wani gurin. Sai ya zama sai ya kalallabe, sai ya juya abin da yake abin nan in abin da aka ce addini, sai ya juya shi, sai ya dawo da shi zuwa gare shi, bayan babu inda aka yi maganar sunan malami a cikin wanda za a ba zakka. Malami baya ciki, sai dai idan halinsa ba a matsayin malam ba, halinsa yana daga cikin halayen da Allah ya zana a cikin wanda za a ba zakka. Fakiri ne, miskini ne, matafiyi ne, wa'annan wanda za aka zana mutum takwas, in yana ciki shikenan, wato ya zama qualified da wannan sunan, ɗaya daga cikin sunan da to sai a bashi a based on wannan dalilin, amma ba dan yana malam ba. Idan yana malam sai dai a masa wani abu daban, kawai a gara ma an bashi kyauta ko an ɗauke masa wata ɗawainiya saboda malamin su ne yana karantar da su, wannan wani abu ne daban. Amma ba dai a juya abu a bai da shi lallai sai an yi abu ta fuskar addini ba, wannan ci da addini ne. Ko ka ce ba za ka ba da fatawa ba, ai ba za a kana da ilimi an tambaye ka abu ka ce to tunda an tambaye ni yanzu sai an biya ni zan bayar. Duk shi da addini ne wayannan abubuwa ɗin. So ya kamata mutane su gane su, kada su yi su. Ka yi abin da in a wato sha'anin addinin musulunci da karantarwa da ilimi, wannan dama an riga an gaje shi cewa haka addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na karatu. Wanda ya karatu kuma ya karantar ya koyar, Allah ne zai ba shi lada, ba a biyansa. In aka ga an yi wani abu kawai an ɗauke masa wata ɗawainiya ne ta lokacinsa, amma ba wai ainihin abin da ya yi ake iya biya ba, mai iya biyan wani abin sai Allah. Ina jariya illa ala rabbi, ala dana yana gurin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah yake cewa ka gaya musu sun tambaye ka, ka ce ba na neman ladan kowa a gurin ku, ina neman ladan Allah ne subhanahu wata'ala. Wa ta'khiru salah, jinkirta sallah haram ne, shi ma wajibi ne a guje ma jinkirta sallah an auqatiha, gabarin lokutanta, lokutan kowace sallah. Sallah da aka karbo daga sama, salloli guda biyar, to kowace an yi mata lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce salloli sun kasance wato ababen yiwa lokaci, sannan wajibi ne akan mu'minai. Sallah wajibi ne akan mu'mini. Kai sallah wajibi ne tunda an umarce ka da yin ta. Idan baka yi ta ba, dukkanin wajibi in mutum bai yi wajibi ba akwai horo da yake biyowa. Idan mutum ya yi wajibi akwai lada da yake biyowa. So sallah wajibi ne. Sannan kowace sallah akwai lokacinta. An zo an koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ake yin, wato yadda ake yin sallar, sannan kuma aka gwada masa lokutan sallar. Daga nan zuwa nan shine lokacin sallah kaza, in wannan ya wuce to kuma ɗaya ɗar ɗin ya shiga wata sallar, lokacin sallah kaza. Kowace tana tsarafi guda biyu, da shigowa da na fita, lokacin shigowa da lokacin fita, tsakaninsu shine lokutan sallar. To baka ɗaukar wata sallah ka kai ta wani lokaci daban da gangan. Shi ma wannan abin da aka haramta ne, wa ya harubu alaihi ne, shi ma haram ne mutum ya zama ya jinkirta sallah, sallar azahar ya kai ta la'asar, ko ya ɗauki azahar ya kai ta magariba, Ko ya ɗau la'asar ya kai ta magariba ko bayan isha'i, ya ɗauki isha'i ya kai ta asuba. Duka waɗannan haramun ne. Mutum bai wato idan abin nan idan ya wannan za a hore shi. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, bai halatta ga mutum bai yayi abota da fasiki. Fasikanci kamar da aka ce gabbai ne suke yi, wato fasikanci fita daga ɗara Allah kenan, fita in an ce yi kaza yayi wani abu daban, in an ce bar kaza sai ya aikata wannan abin. To abin da yake yi zama yadda ake mutum yake zama fasiki, da gabansa yake zama fasiki, imma da hannunsa, hannun ya zama ɓarawan hannu ne, ko ya zama hannu ne azzalumin hannu mai duka, ko ya zama hannu ne mai yawan zagi, ko ya zama hannu ne mai zinde, ko ya zama hannu ne mai nuna mutane. Duka waɗannan hannu ya zama fasiki a nan. Ko kuma ya zama bakinsa ne, harshensa ba shi da aiki banda faɗar sharri da faɗar maganganu marasa kyau da faɗar abin da yake ba abin da zai jawo rigima ko tashin hankali da faɗar fas abin da maganganu na shar na abin nan na fasikanci haka, na faɗar abin ishu irin kamar zantuka irin na mata da abu da haka dai. To wannan ma fasiki ne da harshensa. Ido ba shi da aiki banda neman idan ya zai gano matan mutane ko kuma ya zira mutane ido. Duk inda mutum ya zo wuciya sai ya kalle shi ya ce kaga wannan mutumin, eh ka san ko kayansa yanzu, ka san nan ko dubu nawa ne a cikin kayan mutumin nan, kalli rigarsa fa kaza ce fa, hulan ma irin yar Maiduguri ce mai abin nan wanda sai su wani ne suke saka ta, takalminsa kuma dan dubu kaza ne, kawai ka dinga wannan ba wanda ya saka. To irin wayannan dukkanin mutum ya zama fasiki da wannan abu. Kafa, ka tashi daga gurin da kake ka tafi ka je ka haɗa rigima a wani guri, ko kuma ka je ka kai wani labari na ƙarya, ko kuma ka je ka kai labarin koda na gaskiya ne amma ba a wato wanda yake ya shafe shi din baya so zancen ya je wani guri, ka ɗauka ka je, kafa ka ta zama fasika a wannan wurin. Ko kuma ka je kai wani abu na saban Allah a wani guri, ka sha giya ne, ka sha wiwi ne, ka sha kodin ne, ka sha wani abin buguwa ne, ka yi wani, ko ka je gurin ka yi barna, ka je ka duk abin da kake sani wanda ba daidai ba ne, in dai kafa ta tafi, wannan kafa ta ka fasika ce a wannan lokacin. To idan mutum ya zanto cewa fasiki ne shi bi majmu'i turqihi, duk inda ya bullo fasiki ne, hannunsa, bakinsa, idansa, tunaninsa, zuciyarsa, to wannan bai halatta ka zama kayi abota da shi ba, domin zai koya maka wani fasikancin. Ko ba haka ba ne? Yawwa, almar'u ala dini khalilihi, inji Adam salama, mutum yana kan addinin akan rayuwa irin ta rayuwar abokinsa. Sai ce falyanzur ahadukum man yukhalil, lalle mutum ya kalli wa ya kamata ya abota da shi, ya zaba, ya tsinta, ba kowa za ka yi abota da shi ba. Anil mar'i la tas'al fa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. In kana neman halin mutum ba sai ka tambaya ba, kalli abokinsa, yanda abokinsa yake to shi ma haka. In ka ga mutane sun zama su kullum suna tare, to abubuwan su ɗaya ne, ɗaya suke, duk abu da ya gani wannan yana yi to ɗaya ma yana yi. Dan ba da za a zauna guri guda ba wato babu abin nan mutabaka tsakaninsu. To bai halatta mutum ya abota da fasiki ba, a'a, kamata ma ya ƙaurace masa. Wala mujalasatahu, bai kamata ya zauna tare da shi ba, li ghairi daruratin, in ba larura. Ka zauna da fasiki sai da larura, kamar zaman mota, zaman makaranta, zaman aji a makaranta, ko kuma zaman unguwa, ko kuma to cewa za a yi wani abu a unguwa ana so a tattauna akan wata matsala, an zauna irin abin nan, sha'anin unguwa ana so a fitar da wani abu, ko zaman masallaci an zo za a sallake daga gashi. In dai ya tabbata a fasiki ne ko baya tunanin komai sai fasikancin, sannan ko ba za a gyara masa ba, to wannan bai kamata ka zauna tare da shi ba, bai kamata ka abota da shi ba kwata-kwata, sai idan da larura. Wala yatlubu ridal makhluqina bi sakhatil khaliq, kada kuma mutum ya nemi yardar abin halitta akan abin da za a sabawa wanda ya halitta. Wato kada mu zanto cewa za mu yi wa wani mutum biyayya dan mu ko kuma mu so wato mu faranta ma wani mutum, alhali ƙarƙashin faranta masa ɗin wannan abin da za mu yi kuma saban Allah ne. Misali, giya ai haram ce ko? Bari mu ɗauko ta cikin sauƙi. Giya ai haram ce, kowa san giya haram ce. Kuma giya kaɗai ta kai mutum 10 wuta, ita kaɗai ta kai mutum 10 wuta. Ko da mai dafa ta, da mai dakwanta, da mai tallata, da mai wato matsata, mai matsa giyar wanda ake Da mai tacewa, da aha da mai shanta, da ma wanda yake ƙoƙarin cewa yake ba damuwa ya zo a kawo wani, da mai sayowa. Idan ka kalli giya, sai wani shi da kai saboda babba ne, misali wani babban mutum ne, kuma kana so ka samu kuɗi a gurinsa, kana ga zai baka kuɗi, baka so ka ɓata masa rai, zo ka je ka sayo min katan 40 da motar can da Allah, sai a samu a cikin abin, a cikin store, a sa wasu a cikin fridge. Ka san wani abu ba daidai ba ne. Kuma saboda kawai saboda ka faranta masa sai ka je ka siyo, ka ɓata wa Allah, ka faranta wa wani abin halitta. To wannan haramun ne. Da duk wani aiki da ka sani, je ka ɗauko wata karuwa a gari kaza, ka tafi a guje, ka je ka ɗauko ta, ka masa ita, ka saba wa Allah, ka faranta ma abin halitta. Irin waɗannan, kada mutum ya yi wani abu da yake wani zai faranta wa wani mutum, alhali ƙarƙashin faranta masa kuma saban Allah ne. Ko menene, kada ka yi shi. Kada ka bari wani abu ya bata tsaka, ya sa ka bata tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Ko waye, kar ka yadda ku bata tsakaninka, ya sa ka bata da Allah dan kawai kana so ka faranta masa. Allah ya ce: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kuma Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam ahaqqu, su suka fi cancanta, an yurduhu, mutane su nemi yardar su, ba yardar wani mutum ba, in kanu mu'minin, idan kun kasance mu'minai. Wa qala alaihi salatu wassalam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: la ta'ata li makhluqin, wato babu biyayya ga wani ma'abocin, wato ga wani abokin halitta, fi ma'asiyatil khaliqi, a cikin sabawa wanda ya halitta. Wato ba za ka yi biyayya ga dan uwanka abin halitta ba, alhali a cikin yi masa biyayya din akwai sabawa Allah subhanahu wata'ala. To sai mu tsaya a nan, mu tashi a wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan. Wannan kowa ya san wannan zancen a cikin ahalari. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta alama hukumar Allah fihi. Akan wanda za mu tashi insha Allah. Yana magana akan cewa yana da aboki, idan mutum yana da aboki mashayin giya ne, so ka san wani lokaci zaka mutane ba sa jin daɗin cin abinci da mashayin giya. Wasu lokuta ana zaka dinga jin wannan abun yana abin nan. So yakan ce da shi ko dai ya bari in na shi na rage maka, shi ko ba zai yadda ya ce bari ka ci ka rage masa ba. Gani zai a haya zaka ce zaka ci ka rage masa, sai ka ce wani almajiri haka zai gani, sai ka ce to in haka ne sai dai na bar ma abincin kai kuma ko. Wato abu na farko dai abin da za mu gane shine, dan mashayin giya ya sa hannu, abin da ake so ko shine zama hannun yana da tsafta. In kai zaka wanke hannunka, shi ma ya wanke hannunsa, sa hannunsa a cikin abinci baya haramta abincin. Abu na ɗaya kenan, abincin baya zama haramun, kuma abincin baya lalacewa. Kawai dai kila ɗabi'a ce ta ɗan adam ya ji baya so ya ji yana kyamatar ya ji ya ci abinci da mashayin giya. Amma kuma idan ka kalli wani abun ta, ana cewa wai bature yana cewa idan ka kalli abu wato haka, kana so ka gane wani abu nan, in ba ka gane ba to dawo ta nan ɓangaren ko ka kalle shi ta nan ɓangaren. Ko haka ake cewa ai, cewa in kana ganin wannan, domin yadda kai masa wannan mu'amala cewa take ba mai kyau ba ce. Idan ya zanto kana ce masa don Allah ka daina shan giya, kana masa wa'azi, amma kuma kana kyamatarsa, to wannan kyamatar ita zai fi mai da hankali a kanta, ba wa'azin da kake masa ba. So idan da dama sai ka juya abin, sai ya zanto cewa in za ka ci abinci ma sai ka nemo shi, wanke hannunka, ya wanke hannunsa tas yadda ake wanke hannu, lafiyarsa kalau, ba a cikin maye yake ba, domin yana cikin maye zai iya maka amai a cikin abincin ko yau. To wannan kam sai ka kauce. Amma in dai lafiyarsa kalau, kawai dai saboda mashayin giya ne, ka nemo shi ma ka ce zo mu ci abinci, in kai nake jira, ka san abin da nake yawan can ka zo mu ci abinci, a saboda ina so ka daina shan giyan nan, so nake wata rana mu tafi yadda muke abokai nan haka, mu tafi tiryan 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 mu je mu shiga aljannar Allah subhanahu wataala. Kwana ɗaya biyu wata rana za ga yi tunani, sai Allah ya sa kila ta wannan hanyar sai Allah ya shirye shi ya daina shan. Wannan dai fahimta ta ce wannan, ina ganin kamar hakan zai fi da a ce an kyamace shi bai hana cin abincin gaskiya. Atuwar ɗin bature ma bai san shi ba sai just late 21st century inda suka gano wannan abubuwan da Qur'ani ya riga ya magana a kansa in detail ɗin. Kuma kila a da za ka magana za su ce ai Babu wannan magana ko a ce kai ma ai a ba za a samu wannan abu. Amma kuma sai gashi kuma Qur'ani ya riga ya magana, in an koma sai ga ai gaba ɗayan sa ya magana akan sa duka in detail. So abin da ke son ce shine halitta da Allah yake yi a cikin mahaifa, yana yin sai da ya ce ahsanul khaliqin, sai ya amfani da kalmar ahsan wadda ba ta da wani sofa ne na tawaya a cikinta. Sofa ne, an iota of tawaya babu ita a cikin wannan kalmar. Shi sa Allah ya fahimta, shi sa da Qur'ani magana ta ya ce ahsanu, wato ba za ka samu wani abu na wato na tasgaro na muni a gurin halittar Allah ba dangane da mutum. In ka ga wannan, akwai wani dalili. Abin da ke magana ke cewa akwai wani dalili, duk da cewa shi din ma kaga ai shi ma kamar da kai magana, Allah ne ya ba da dama abin ya faru, ko yau da izinin Allah abin ya faru, of course. Amma halittar Allah halitta ce mai kyau, amma in the course of wannan halittar, possibly ya zanto cewa abin nan temperature din da yaron yake a cikin mahaifas, a cikin uwarsa, ai akwai abin da muke kira akwai osmosis, akwai diffusion. Duk inda abu yake a cikin jiki kamar cell, in muka ɗauki ɗa a cikin embryo, misali a san embryo, cewa cikin sa ɗauki shi kamar is a cell, a cikinsa akwai concentration. Kila akwai higher concentration wanda yake buƙatar wani abu ya zama ya yi oozing out, akwai lower concentration watakila wanda yake buƙatar wani abu ya zama ya yi coming inside. To waɗannan abubuwa ɗin su factors ne wanda suke jawo wani abu ya faru a daidai lokacin da yaro yake ciki, amma ba wai asalin halittar ba ne. Ba sani ba ko Alhaji ya fahimce ni. Yawwa, yadda yake, amma wani abu na iya faruwa da izininsa. Yawwa, da izininsa wani abu na iya faruwa. Shi ne yake nufi, insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.